Jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ya ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Alhaji, duba ka ga, waya ce na same ta yanzu a hannun Ummi. Ina riƙe da wayar har sako aka turo, ina buɗewa na ga fim ɗin batsa ne a ciki.
Inna lillahi wa inna. Waye ya bata wayar?
Shine tambayar da na kawo maka yanzu, kai sai ka kira ta ka tambaye ta ka ji.
Ina take yanzu?
Tana cikin ɗakin.
Ummi! Ummi! Na'am. Wane ne ya baki wayar nan? Tambayar ki nake kin yi shiru, nace waye ya baki wayar nan?
Ba da keke ba, ba za ki buɗe baki ki magana ba?
Ba za ki mun magana ba? Wane ne ya baki waya? Ba ke nace kar ki ƙara riƙe wata waya ba? Na gaya miki ko ban gaya miki ba? Eh? Za ki mun bayani ko ba za ki ba sai na ci ubanki yanzu. Waye ya baki wannan wayar?
Alhaji! Alhaji!
Ba za ki bayani ba
Alhaji!
Ina take? Ban miki magana akan zuban mana da mutunci a gidan nan ba? Ban miki ba? Ban miki ba?
Alhaji! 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 Kaga irin abin da nake maka magana Alhaji.
Ba wuri!
Yanzu me amfanin irin wannan saboda Allah? Yanzu a ce ka bi ta da gudu har ƙofar gida kana duka, yanzu ka duba ka ga yadda kuka tara kanku jama'a.
Ke ce shaida yarinyar nan a gaban ki na gaya mata kar ta ƙara riƙe wata waya ko ban gaya mata ba?
Na sani, kuma ban goyi bayanta ba, na kuma san ta yi kuskure.
Ina ce ta gudu yanzu. To bata, ai duk saurinta ba zai wuce gidan kakarta ba. Za ta dawo gidan nan ta same ni, wallahi sai na ɓata mata rai.
Ni fa ban kita ka ba, amma maganan da nake ba mutuncin ka ba ne. Binta da kai da gudu akan titi.
Za ki dame ni da maganar banza da wofi an bi ta ɗin.
A'a, Allah baka, Allah baka haƙuri.
Kuma da hankalinku da ni a gidan nan wallahi ɗaiɗai da ɗaiɗai zan dilin da ku.
Alhaji barka da zuwa.
Yawwa.
Ka dawo daga kiran da Hajiya ta yi?
Na dawo. Amma wannan yarinyar da kike gani akwai munafunci a zuciyarta. Kwata-kwata laifin da aka kawo na gani wanda na bi ta a guje ta tafi gidan kakar tata, wallahi ba shi ta je ta karanta mata ba. Zuwa ta ta zauna ta dinga faɗan ƙarya da gaskiya a kaina. Babu ruwanta. Ta dinga faɗan ƙarya da gaskiya. Amma kina gidan nan ina gidan nan mu sa ƙafar wando ɗaya da ke.
Ummi, abin da kika kenan? Haba ummi na. Yan saboda Allah da Annabi kina ganin abin da kika kin yi daidai? Bayan kin yi laifi kika zo kika sake daɓa wani laifin akai? Ki shiga tsakanin mahaifinki da mahaifiyarsa? Kin yi wa kanki adalci? Kin san illar shiga tsakanin ɗa da mahaifi kuwa? To kin yi babban kuskure kuma ka in sake ji ka in sake gani. Ki zo ki tsuguna ki ba mahaifinki haƙuri. Da ke nake. Alhaji ka yi haƙuri ka yafe.
Shikenan tashi.
Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri. Ka ɗauki abin nan da ya faru a matsayin ƙaddara. Ka samu ka kwanta ka huta. Tunda Hajiya ta riga ta sa baki, ai sai ka yi haƙuri ko?
Yanzu Hajiya, saboda Allah ‘yata ta lalace kenan. Musamman fa saboda ba na son chatin ɗin nan da take yi, na karɓe wayarta na siya mata ‘yar ƙarama. Shine daga baya ta je ta nemo wata wayar take yin chatting har da fina-finan batsa a ciki. Kai.
Haƙuri za ka yi. Amma duk wannan matsalar, ƙofar matsalar wurinka ya fito, Alhaji.
Gurina kuma kamar yaya?
Tun daga abin da ya faru a baya.
Ina mai matuƙar farin ciki da ke Ummi, sakamakon jarrabawar da kika ci a makaranta. Kuma ina mai alfahari da ke. Haƙiƙa ina jin daɗi a raina yadda nake gaya miki abubuwa kike tsayawa tsayin daka kike ganin abubuwan nan sun kasance. Ɗa na gari shine wanda iyayensa za su yi masa bayani akan abu ya je ya rungumi abin ya yi shi, saboda su kansu sun san alheri ne a gare shi. To na ji daɗi sosai da cin wannan jarrabawa, kuma nan gaba ki dage ƙoƙarin da kika yi yanzu to na gaba ya fi shi. Kin ji ko? Allah ya albarka. Kuma saboda jin daɗin abin da kika yi, zan miki wata gagarumar kyauta. Kin ji ko? Don haka mahaifiyarki za ta baki.
Kai ka ji ta, an yi maganar kyauta har da wani To, gaskiya ne Ummina, kin yi mana matuƙar abin da za mu yi alfahari da shi. Saboda ta fita daban a cikin ƙawaye. Ba kamar wasu yaran ba. Za ka ga suna karatun a samu carry over, wani lokacin ma har speed over suna samu. Amma mun gode ma Allah, kin ga ke baki da carry over barantana a ce speed over. Allah ya miki albarka. Sannan kuma na biyu, sai kin ci gaba da dagewa. Kin ga dai yanzu an miki kyauta. Duk da dai wannan kyautan da aka baki, in na je na karɓa kafin baki sai kin ban salala, kin yadda?
To shi kenan Umma, ai ba damuwa.
Ki dage da karatu, Allah ya miki albarka. A'a. Ummina, me faru? Menene? Abba. To kin ga tunda dai kin san halinsa, tashi zaki yanzu. Ki maza ki shiga ɗakin ki je ki rufo. Kin ji? Yi sauri ki tashi ki shiga ɗaki.
Ina ummin take? Eh?
Me faru ne Alhaji?
Shin ba ke na gaya wa cewa kar yarinyar nan ta ƙara kawo wani saurayi gidan nan ba, ba zan mata aure yanzu ba? Ban gaya miki ba ke? Wato duk abin da yarinyar nan take da sanin ki kenan take aikata shi. Har a zo gidan nan ma a wuce ƙofar gida a shigo baranda gidana ana hira da 'yata. Kuma ke kin sani.
Ka yi haƙuri, ni na ce ta shiga ɗaki. Don na san halinka kan zuciya ya kama ka.
To ki kiyaye ni, wallahi in hankali na ya dawo kanki ke ma za ki ɗanɗana kuɗanki. Kin ji na gaya miki. Ki tashi ki je ki gaya mata kada ta ƙara kawo min wani saurayi a gidan nan. Ko da wasa.
Shikenan. Allah ya huci zuciyarka. Ummi, kin ga, me yasa kike kuka? Dan Allah ki kwantar da hankalinki ki daina kukan nan. Kin ji?
Ki yafe min. Wallahi ban jin daɗin abin da Abba yake min.
To yanzu ma kin ga shi ya aiko ni wurinki. Cewa ya in gaya miki za ki ci gaba da karatu.
Ni ba na so na ci gaba da karatu.
Me yasa ba kya son karatu Ummi? Ni mahaifiyarki ce, kar ki ɓoye min komai. Ba ki bar abu a rai ba. Gaya min menene?
Ma aure nake so.
Aure, Ummi? Tun a wancan lokacin nake ta yin ƙoƙari don ka fahimce ni. Nake ta nuna maka, amma ka ƙi, ka bijire. Ka nuna cewa kwata-kwata ban iya lissafi ba. Yarinya ta nuna maka ta kuma buɗe baki ta ce aure take so. Alama ce ta balaga. Ta nuna maka cewa ta balaga, tana son a aurar da ita. Amma fafar ka ce ba haka ba. Ka ƙi, ka ce karatu kake so ta yi. To ai ga illar karatun nan.
Shin wai Hajiya, karatu ya zama aibu ne? Ko ko yin karatun da take shi zai sa ta lalace?
Yin karatu ba aibu ba ne, kuma ba zai taɓa sa ta ta lalace ba. Amma ga 'ya macen da ta nuna cewa tana buƙatar ya aure, ma'ana ta riga ta kawo kai ta balaga, to mafita ɗaya ne a wurin iyaye. Idan ana son ma ta ci gaba da karatun, to a aurar da ita, a gidan mijinta ma za ta iya karatun nan ba.
Yanzu shi wannan saurayin da suke tare da ita, suna tare ne har yanzu ko ba sa tare?
Gaskiya wannan ne ban sani ba, amma zan iya bincikanta in ji.
Allah na tuba. Allah na tuba ya Allah. Allah ka. Ah, Fresh Girl online. Bari yi ƙoƙari in ce mata hi, kar ta rufe account ɗin. Fresh Girl, ya kwana biyu? To yanzu ya za a yi ki karɓa? Ah, ba zan iya zuwa makarantar ku ba saboda akwai ‘yata tana karatu a wajen. Fresh Girl, turo account number naki. Fresh Girl ta turo? Fresh Girl ta kamu. Na san da ta ga kuɗin nan shi kenan. Tarkona ya kama. Fresh Girl ta faɗa tarkon Alhaji Bishasha. Na san kuma duk lokacin da na kira sai ta zo. Alhaji Bishasha.
Duniya ta yi daɗi. Alhaji Bishasha ya yi. Kai, harka da masu kuɗi ya fi da matsiyata. Alhaji Bishasha ya yi a rayuwar nan. Kai, a ce ban gan shi ba, bai gan ni ba, har ya turo min 50,000 ta account ɗin friend ɗita. Rayuwa ta yi daɗi. A ce a cin wayan nan ma har da wasu dubunnai a wurin nan. Tab, Alhaji Bishasha ya yi. Bari dai mu leƙa Facebook. Lalubo Alhaji Bishasha don ai ba wanda zan fara chatting da mutum da ya maka alkhairi.
Fresh girl, me na wani godiya don na siya miki waya? A'a.
Ɗan halak kenan. Daga tura masa da saƙo har ya damun da reply. Bari dai mu duba me ya ce. Fresh girl kenan. Ai wannan ba komai ba ne ba. Matuƙar idan kina tare da ni, zan miki abin da ya fi wannan. Yanzu dai abin da nake so da ki, zan iya samun lambar ki? Alhaji Bishasha kenan. Ai dole ne ma ka samu lambar tara. Kai da kaman abin alkhairi.
Wow, fresh girl, hakin turo min da namba? Gaskiya kin kamu.
Kai da kaman abin alkhairi. Alhaji Bishasha. Dan turo mu da hotonka. Ina son ganin ka.
Hotona?
Gani da wa nake chatting?
Yes. Na da sababbin hotuna a waccan wayar. Zan ko tura miki mai kyau inda za ki gani ki yaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu je maza maza ki taya ni aiki. Yau wai sauri mu je? Mun ga falon na ya kamata gaba ɗaya a gyara shi a shashshare shi. Me haka ke ƙara jikinki? Zo, zo matso nan. Me a jikinki? Waya? Fito min da ita. Fito min da ita na ce. Zo nan, zo maza. Fito min da ita! Kukan babban waya a jikinki? Tsararriya mara kunya. Ummi, wato duk hana ki da aka yi ki riƙe waya shine sai da kika je kika kuma samo wani kenan kika riƙe? Ina kika samo wannan wayar?
Hayaniya me nake ji? Me ya faru?
Fito, fito, zo sarari ya tsaya ya ganki. Ga ta nan yarka Ummi, babban waya kuma a hannunta. Ka gani ko?
A hannun Ummu?
A hannun Ummi. Har kuma kiranta ake yi yanzu.
Wane ne ya baki waya? Wane ne ya baki waya ina tambaye ki?
Kuma har kiranta ma ake sake yi a hannuna.
Ina namban? Fito min da namban in gani.
070 33 33 33 93.
Wannan ai namba na ne kika bani. Namba na ne, ni ma na kira ta ɗazu ai bata ɗauka ba.
Gashi nan 080 ai 070 33 33 33 sai 93 gashi.
Mhm. Okay.
Ba za ki ga abin da kika samu wayan ba? Eh? Sai na kusa har kika kuma sayan wani wayar ko? To wallahi bari ki ji in gaya miki. Idan ma shi ba abin da yake miki a cikin gidan nan, ni sai na kusan daddake ki a cikin gidan nan.
Kinga, kinga.
Duk abin da kike ƙyale ki nake yi.
Kyale ta. Kyale ta na ce. Kyale ta. Ba ni wayar, ba ni. Na san matakin da zan ɗauka a kai.
Ki ƙara zuwa gidan nan da wata wayar ki ga abin da zan miki. Ummi, idan na so mu dake ki a cikin gidan nan zan ga mai kwatan ki. Tafi ki bani guri. Mara kunya ba.
Me yasa ba kya jan magana ne saboda Allah da Annabi? Me yasa ke ko da yaushe kin fi son ki rinka ganin mahaifinki cikin ɓacin rai? Haba ummina. Kamata yanzu ki mallaki hankalin kanki, ki tsaya ki natsu, ki yi abin da ke gabanki. To yanzu kin ga duk ba wannan ba. Mahaifinki ne yasa ni in tambaye ki. Ina wannan saurayin naki Ahmad yake ko Mahmud? Yawwa, Mahmud. Kuna tare da shi ne har yanzu? Dama mahaifinki ne ce in tambaye ki in ji idan kuna tare ne, in ba kwa tare da in sanar da shi. Shikenan, bari in gaya mishi.
Shin har yanzu kana kan bakanka na auren Ummi ko kuwa ka samu wata?
Abba, har yanzu ina kan bakata na auren Ummi kuma ina son ta da gaske.
To alhamdulillah. Sai ka je ka gama shirye-shiryenka kuma ka aiko manya su zo mu yi magana aurenku sai ku yi aure da ita. Shikenan ko Ummi?
Are you happy? Na gode Abba.
To Allah sa haka ne mafi alheri.
Hai Allah, na gode ma. Kisan Allah. Tamkar yau ina ji na kaman an ma alƙawarin wani abin da ban taɓa tunaninsa ba a rayuwa. Kisan haƙuri yana da kyau? Kin yarda da cewa daga Allah ba wani a duniya? Wallahi Allah subhanahu wataala kaɗai ya san irin farin cikin da nake a cikin zuciyata yanzu. Kisan da nake ji kuwa? Tamkar an yi min alƙawarin wani abin da ban taɓa tunani ba a rayuwata.
Ai ni ban ma san yadda zan yi ba kaina, ni ma abin ya matuƙar ban yi ma tsammanin hakan ba wallahi Allah. Kai wallahi tunani na duk mun rabu da kai gaba ɗaya, gashi har mafarki na har ya zo gaske.
Yau bari ci abinci ba. Yanzu bari in yi saurin je in samu baba in ga masa abin da muka yi. Nan da kwana kaɗan na san. Na tabbatar da cewa kin kusa ki zama amarya a wurin Mahmud. Wayyo. Kai. Wallahi kunya nake ji.